Wane ne Life Hacks?
To, Life Hack dai inkiya ne zan ce, saboda na ƙirƙire shi ne saboda ya daidai da content nawa. Idan aka ce life hack, ana nufin abin da ya shafi rayuwa ne. So, da farko dai sunana Abubakar Sadiq.
Mutane suna so su san wane ne asalin Abubakar Sadiq wanda aka fi sani da Life Hacks, kuma a ina yake rayuwa?
Ni dai ɗan asalin jihar Plateau ne, ɗan Mangu Local Government, a Mangu Local Government aka haife ni, amma yanzu ina rayuwa ne a Shendam Local Government. Sannan kuma ni ne mamallakin ABK Phone Clinic Training Center da yake nan Shendam.
Malam Abubakar Sadiq, wani irin ƙalubale ka fuskanta game da rayuwa har ya sa ka gefen ka ɗauki wannan fanni na gefen faɗakar da matasa game da ilimin rayuwa?
To, ka san dai dama ita rayuwa cike take da ƙalubale, babu ɗan adam da baya fuskantar ƙalubale a rayuwarsa, ko da kuwa daga royal family. Ni na fito daga family ne marasa ƙarfi, so na yi fafutuka da yawa wanda har na samu na yi karatu da kyar. So bayan kammala karatuna ne, Allah ya taimake ni, already kafin na kammala karatu ina da sana'ar hannu da na riga da na koya tun ina cikin system ɗin karatu. So bayan na kammala karatu, na dawo na zo na kama sana'a na hannu biyu, sai na ga cewa gaskiya na yi matuƙar sa'a kasancewar na koyi sana'a tun kafin na kammala karatu. Saboda na ga wasu abokaina da muka kammala karatu sun dawo, kuma ƙarshe rayuwar ta zo ta zama na ka kammala karatu baka da wanda zai ɗauke ka aiki, ko kuma baka da inda za ka samu aiki, baka da wanda zai bi maka yadda za ka samu aiki, kuma kai lokacin yake karatu ka kama sana'a ba. So wannan abun ya ci min rai sosai, kasancewar yawancin abokanai na sun kasance haka ne. Wannan dalili ya sa na lokacin da TikTok ya fito, na ga to wani content ne wanda ya kamata na ɗauke shi domin na riƙa wayar ma mutane kai game da rayuwa, saboda kar wasu matasan su tsinci kansu a cikin halin da wasu abokai na suka tsinci kansu. Wannan dalili ya sa na fara har na kawo matakin da yanzu haka muke ciki. Kuma alhamdulillah, ka san idan za ka yi faɗa.